Danna subscribe Balangi TV. Kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura.
Shafa labari shuni. Jama'a masu sauraron mu, barkanmu da warhaka. Muna nan a ci gaba da karanta muku littafin nan mai suna Baƙon Al'amari, littafin mawallafiya Khadija Adamu Shitu, wadda Maimuna Mansur Maman Salma da ke Askwalaye unguwar Sunusi Kaduna ta aiko mana da shi. Salamatu Bello Abdullahi ke cewa a yi sauraro lafiya. Idan masu sauraro suna biye da mu cikin shirin da ya gabata, mun kwana ne a inda ta yi saurin miƙewa tsaye ganinsa da bokita a hannunsa da niyyan karɓa masa ko ba komai. Yanzu ta gano mahimmancin girmama na gaba da ita, ta kuma ɗauki niyyan yi har abada. Ta ce, "Baba, da kanka da ka kira ni ai na ɗauko maka." Ya ce, "Babu komai Laure, ai ruwan ma naki ne na ɗebo maki." Bata san lokacin da ta durƙusa a gabansa tana ta faman godiya ba. Ya sa hannu a aljihun babban rigarsa ya ɗauko wata baƙar leda. "Ga wannan Laure, maza ki je ki yi wanka." A nan muka tsaya, yau za mu ci gaba. Dai masa godiya fuskarsa cike da murmushi ya ce da ita, "Babu komai Laure, daina godiya haka, aikin fi ƙarfin haka a wajena in dai kin ɗauke ni a matsayin uba." Farin cikinta ya ƙi ɓoyuwa har sai da ta zo ta shige su da karsashin farin ciki a tare da ita. Tana jin muryan baban nata na ta yi wa abokin nasa godiya. Ta samu nishaɗantuwa sosai da yin wankan nan, ji take yi tamkar an yashe mata wani abu mai nauyi daga jikinta. Hadari ne ya haɗu sosai a sararin samaniya, iska na kaɗawa ta ko ta ko'ina. Wannan ya bata damar zama a ɗakin su, bata fita waje shan iska ba. A hankali ta ji barci na niyyar yin awon gaba da ita. Dole ta mutsike idanuwanta saboda bata gabatar da sallar isha'i ba. Tana fitowa iska ta daɗa kaɗa bishiyar tsakar gidan na ta rausayar da ganyayyaki a ƙasa. A gurguje ta gabatar da alola, kusan duk mutanen gidan da ke tsakar gida sun koma ɗakunansu. Ƙasa na ta rufe mata idanuwanta saboda tasowar guguwa. Da lulluɓi ta shiga nasu ɗakin da suke kwana a ciki, rashin sani ta taka ƙafar Aminatu, yarinya 'yar shekaru 5 da ke barci, ta ƙwala ƙara tana ihu tana kiran uwarta Yaha. Duk haƙurin da Laura take bayarwa ba ta yi alamun ta ji ba, bare ma ta san cewa za ta yi shiru. Yaha ce ta shigo da saurinta tana tambayar abin da ya faru. Ganin Laura a tsaye ya sa ta cewa, "Au, dukanta kika yi?" Ganin Laura ta kasa magana sai bin su kawai take yi da ido, ya sa ta cewa, "Bayan kuɗin cizo da ƙwarƙwatar da kika kwaso masu har da kuma duka, to ba dai ki kwana a ɗakin nan ba. Tun safe nake tai masu bikin kuɗin cizo, na samu na karkashe musu. Za ki dawo ki sake cika musu da jaraba. Maza ki fita ki nemi wani wajen kwana amma ba nan ba." Ta kai wa Laure duka. "Kina kallo na da wani idanuwarki kamar ta ungulu." Laure ta daka tsalle sai ga ta a tsakar gida. Yaha ta watso mata shirgin kayanta da guntun buhun da take kwanciya a kai. Tana nan tsaye har Yaha ta koma nata ɗakin. Ta yi nisa wajen tunanin yadda za ta yi, muryar Yahar ce ta farkar da ita. "Kuma karki mafarkin sake dawowa, domin duk dariya da duka zan kore ki." Laure bata san lokacin da ta ce, "In kin so ki kashe ni, kada ki bar ni da rai." Ta murguɗa baki duk yadda ta kai da ƙoƙarin barin halinta, wannan karam Bata san lokacin da kalaman suka kubuce daga bakinta ba suka fito. A hasale ya ta sake cewa, "Me kika ce?" Ta gode Allah da ya sa ya hambata je ta ba. Bata dai sake yunkurin yin magana ba. Ta wuce, iska sosai ake yi har ba ta iya ganin gabanta saboda ƙurar da ke shigar mata ido. Soran gidan ta nufa da gudu ba tare da ta shirya ba. A tsakiyar soran ta tsaya tana sauke numfashi a hankali. Duk da duhun da ya mamaye bata iya ganin komai ba, haka ta zube kayanta a ƙasa, ta durƙusa a gabansu, sannan ta soma nazarin inda ya kamata ta kwana. Ta iya tunaninta banda nan ɗin sai ko madafi wanda aka kare da langa-langa ba za ta hana ƙura ko iska shiga cikinsa ba. Ga ɓeraye da tarin datti, gajeren ƙofar langa-langa ne a soron za ta kare mata wani abun fiye da ta madafin. Can bakin ƙofar ta kammala shimfiɗarta ta kwanta, ko ba komai nan dai zai yi mata nisa da ƙofar da za ta shiga cikin gida wanda babu ƙyaure a jikinta. Feshin ruwa ko ƙura ba za su iya shigowa ba. Ta yi matashin kai da kayanta yayin da ta rufe jikinta da hijabinta. Ƙwaƙwalwarta ba ta gayyato mata wasu tunane-tunane ba, haka zuciyarta mai rauni ba ta jure da ɗaukar nauyin kayan takaicin yau ba. Idanuwanta barci kaɗai suke gayyato mata, shi yasa komai ya tsaya mata cak. Barci mai nauyi ya lulluɓe ta, bata iya tashi tsakar dare don yin nafilfilin da ta saba yi ba, sai sallar asubahi. Shi ma ji ta yi an dallare mata idanuwa da fitilla. Waye nan? Muryar mahaifinta ta ji yana nanatawa da alamar a tsorace yake magana, don haka ta miƙe zaune tana salati. "Ni ce baba," ta faɗa tana janye jikinta domin ta bashi hanya. Daga gani shirin fita masallaci yake yi a matsayinsa na ladanin garin. Ya gane Laure ce, amma bai yi magana ba, ya buɗe gidan kawai ya fita. Sai dai a cikin zuciyarsa cike take da wani irin ɗaci haɗe da makaƙin ɓacin rai. Kwanyarsa na ta faman lissafo masa yadda ya kamata ya yi da Laure a matsayinta na budurwa wadda ta isa aure. Bayan ƙuntatawa da rashin samun kulawa, a ce kuma ta ƙare da kwanan soro. Lalacewa da yarjewan abin kunya zai zamo wa rayuwarta abu mai sauƙi a cikin wannan ƙauyen, ba shi fa da sauran abin da zai kare ta daga sharrinsu. Sannan samun wanda zai aure ta shi ma wahala ne zai zamar masa. Yana tafe da wannan tunanin bai yi aune ba ne sai ya ji yana shirin faɗuwa daidai lokacin da ya karo da randar masallacin. Subhanallahi, ya ji an faɗa tare da riƙe shi. Wannan riƙon ne ya yi masa katanga daga faɗuwa ƙasa warwas. Malam abokinsa ne, sun gaisa sannan suka shiga masallaci domin liman ya riga ya miƙe. Shigowarsa kawai ake jira aka daidaita sahu. Bayan sun idar da sallan, a tare suka jero da malam abokinsa kamar yadda suka saba kullum. Sai dai wannan tahowar ta bambanta da yadda suka saba yi. Suna tafe suna hirar yau, malam kaɗai yake ta faman magana, sai da ya ji bai amsa masa ba, sannan ya tabbatar da cewa lalle hankalinsa baya tare da shi. Ya gyara murya, "Ni ko yau ɗin nan na ga kana cikin wata damuwa, domin na ganka cikin wani irin yanayi wanda ban saba ganinka a cikinsa ba." Ya sauke ajiyar zuciya, "Tabbas haka ne, ina cikin damuwa da tunanin al'amarin yarinyar nan Laure. Na rasa yadda zan yi da ita. Yanzu haka na baro ta a soron gida ta kwana, kuma na san ba zai wuce matan gidan nan ko yaransu ba suka koro ta." Malam abokinsa ya ce, "Subhanallahi, budurwa da kwanan soro, lallai akwai damuwa, amma ka kwantar da hankalinka, zan shigo idan gari ya gama wayewa sai mu yi shawara a san yadda za a yi." Ya ce, "To Allah ya kai mu," sannan ya shiga gidan. Nan ya tadda Laure a kwance, ya tura ƙofa ya sa dutse ya kare ƙofar langalangar wadda ba ta da sakata. Duk da hankalinsa ya gaza kwanciya, ya koma ɗakinsa ya kwanta, ya ɗauko tabarma nan ya zauna yana ta lazumi har gari ya gama wayewa. Daga tsakar gidan yana iya jiyo hayaniyar yara da matan gidan. Gari ya waye sosai, Laure ta yi salati ta miƙe. Yadda ta ga babanta zaune a kan tabarma gefenta, sai ta ji tausayin kanta da na mahaifin nata ya sake kama ta. Babbar abin da yake ba ta mamaki yadda baya faɗa a ji a gidan.
Tamkar ba mai gida ba. Haka ta kwashe kayanta ta kai kicin ɗin gidan ta gaida matan da ke tsakar gidan. Yadda suke binta da harara bai hana ta gaishe su ba, babu wadda ta amsa mata. Ta samu guri a gindin bishiyar tsakar gidan ta zauna, ta ɗauki wani kara tana zanawa a ƙasa. Zuciyarta saƙe-saƙe take yi da kwance-kwance. Abin da ta fi so zaman lafiya da matan babanta. To amma duk tunanin da ta yi na yadda za ta yi su maida ta 'yarsu, ba ta hange nasara a cikinsa ba, domin ta gama gane cewa ko naman jikinta za ta dinga yankawa tana basu, ba za su taɓa son ta ba. A tsakaninsu ma bambanci suke nunawa a tsakanin 'ya'yansu, bare ita da babu uwarta ma a cikin gidan. Wani tunani ya faɗo mata, don haka ta miƙe zumbur tamkar wadda aka tsikara. Hashimu abokin Kawu Bala ta tuna wanda ya taɓa cewa yana son ta. Take nan ta yanke shawarar cewa ta je wajen Kawu Bala ta ce masa tana son Hashimu za ta aure shi. Wannan ita ce kaɗai hanyar da za ta yanke cewa za ta kare kanta daga farmakin da yake dosowa cikin rayuwarta. Mahaifin Laure suna soro tare da wannan abokin nasa tun bayan rabuwarsu ya kasa koda komawa barci kamar yadda ya saba, bai bar abin a zuciyarsa ba. Shigowarsa kenan ya haɗu da Malam Asoro suna gaisawa. Laure ta fito daga gidan tamkar an cillo ta, dukkaninsu ido suka bi ta da shi tamkar ba ta cikin hayyacinta, don ta mamanta ta bar malam a wajen, sam ba ta yi yunƙurin gaida abokin nasa ba, haka ta wuce su hu tana ƙoƙarin fita ne malam ya daka mata tsawa. Ke ina zuwa haka kamar sabon kamun hauka? Sai sannan ne ta kula da abokin mahaifin nata, ta durƙusa ta gaishe shi, ya maimaita mata tambayar. Bakinta ya yi mata nauyi. Kin gaji da zaman gidan mahaifinki ko? Kina son komawa fanni sau ne? Ta yi saurin girgiza kai. To ina za ki je? Muryarta ta soma rawa. Zan fita waje ne. Ya kaɗa kai kawai. Me yasa kika kwana a soro jiya? Ta warware masa duk abin da ya faru. Gaba ɗaya suka yi shiru na ɗan wani lokaci, sannan abokin mahaifin nata ya gyaran murya ya fara cewa, kin ga yanzu ke ba yarinya ba ce, duk cikin gidan nan babu sa'ar ki, saboda haka sai kin kula da kanki, kin kame kanki, za ki samu miji kamile ke ma. Yanzu ina amfanin fitar ki waje ki zauna da sanyin safiya irin wannan. Ya ɗauko wata leda a aljihunsa, koko ne a ɗaure a leda da ƙosai. Ta karɓa tana godiya, ya ce da ita, maza ki shiga ciki ki zauna ki sha. Malam kallon tausayi yake mata har ta ɓace masa da gani, ya sauke ajiyar zuciya. Wato malam, na jima ina tunani akan yarinyar nan, domin in na yi magana a kanta gani nake yi kamar suna ƙara tsananta ne, ƙiri-ƙiri suke gaya min tun zuwanta na bambanta ta da yaran gidan, ni ban san yadda suke so na yi ba, jini na ce fa, yadda ma bata zauna da ni ba sai yanzu, ba su ja ta a jiki ba, ba sa bata komai nasu, idan na watsar da ita ne ma ina suke so ta shiga, wani hali suke son saka ta a ciki. Amma dai na yanke shawarar cewa yau da asuba idan mun idar da sallah zan yi sadaka ga duk wanda yake son aurenta, shine kaɗai zai janyo mata kima ya kuma rufa mata asirin wannan lokacin. Malam abokinsa ya gyara zama ya ce, a'a, ba za a yi haka ba, hakan shi ma ba zai ba ta daraja ba, a da ne aka yi auren sadaka ake riƙewa da muhimmanci ba a yanzu ba. Waɗanda suke nema ma da kansu aka basu suna dawowa su wulaƙanta. Kalli Laure da kyau, yarinya ce kyakkyawa da kusan 'yan matan garin nan ba wacce ta isa ta haɗa kyawunta da ita. Kwarjininta da take da shi shi ne ma ya hana ta samun wadda zai nuna yana son nata, ba wai ta rasa ba ne, ni abin da nake gani kawai tunda ta soma karatun zamani a wajen kakarta, akwai wani ƙanina a birni sunan shi Alhaji Musa, zan yi masa waya na nemi alfarmar ya riƙe min ita har zuwa lokacin da za ta samu miji, idan ta samu a can shi kenan, domin idan ma bata samu ba za ta yi rayuwa cikin kwanciyar hankali. Ba ƙaramin daɗi malam ɗin ya ji ba, da shi kansa ya rasa yadda aka yi wannan dabarar ta zo masa, domin ƙanwarsa tana nan birni tana aure tare da 'ya'yanta, da ya yi tunani tun farko da ita zai kai wa Laure, amma ba zai yi turawa buƙatar malam abokinsa ba.
Yanda ya ɗauki Laure kamar shi ya haife ta. Cikin farin ciki ya miƙa masa hannu ya yi godiya. Malam shi ma ya jima suna tattauna shawarwari da shi. Bai taɓa nadama ba, don haka hankalinsa ya kwanta sosai, kuma ya yi masa alkawarin yanzu zai kira shi a waya yadda suka yi zai zo ya gaya masa. Kwance yake a kan doguwar kujerar falo, idan ka dube shi za ka yi tsammanin TV ya ƙurawa ido, ana wasan ƙwallo yake kallo, amma a ran shi sam abin ba haka yake ba. Abubuwan da ke tsakaninsa da Jawad kafin ya bayyana masa munguwar ɗabi'arsa a kansa kaɗai yake tunawa. Sun shaƙu sosai da Jawad, idan suna tare baya kewar wani a kusa da shi, domin sam baya son ganin wata damuwa a tare da shi komai ƙanƙantarta, kuma a ido ba za ka taɓa ganin akwai aibu a tare da Jawad ba. Lallai mutum ba abin yarda ba ne. Ya yi alkawarin binne wannan sirrin, ko da Habib ne ba zai taɓa gaya mawa ba, domin ya tsani Jawad da duk wasu masu irin halinsa. Tun can ma abin kyama suke a wajensa, bare yanzu da ilimi da tsoron Allah ya ratsa zuciyarsa. Wayarsa ce ta ya ƙara ya janyo ta kusa da shi. Sunan wanda ya gani a kai ne ya sa shi murmushi ya suɓuce masa. Cikin muryar da ta jiƙa da hutu ta sirka da shagwaba aka ce, "Honey, ashe an sallame ka baka faɗa min ba. Wai me yasa baka fiye ɗauka ta da muhimmanci ba ne?" Da sauri ya ce, "Da Allah ki yi haƙuri Salma." Ta ɗan yi murmushi da sabon salon muryar jan hankali. "Yanzu kana ina?" Ya ɗan yi jim, zuciyarsa na gargaɗinsa sam baya son alaƙarsa da Salma ta yi nisa, sai dai kuma baya jin zai iya ci gaba da watsar da ita. Ko ba komai da a ce namiji yana bibiyar rayuwarka, ai gara macen. Haka wani sashin zuciyarsa ya raɗa masa, don haka ya ce, "Ina gida mana." Ta ce, "To shikenan, gani nan zuwa." Yana ajiyewa saƙo ya ƙara shigowa wayarsa, ya buɗe, gabansa ne ya wani irin faɗuwa ganin sunan Jawad ya soma karantawa, jikinsa har rawa yake yi tamkar shi yake gani a gabansa. "Ka yi haƙuri, ka yi haƙuri Imam, kada ka ce abin da ya faru zai shafi alaƙar da ke tsakanina da kai, insha Allahu hakan ba zai sake faruwa ba." Imam cikin tashin hankali ya danna kira, babu kunya babu tsoron Allah Jawad ya ɗauka har da ajiyar zuciya. Wani irin ashar Imam ya soma narka masa wanda shi kansa bai san bakinsa ya iya furta shi ba. "Daga yau kada ka sake turo min da saƙo ko kirata a waya ko a hanya ka ganni, kada ka sake ka yi gigin yi min magana ko ka nuna ka san ni. Idan ka sake ka sake yin hakan sai na nuna maka kuskurenka. Kwantar da hankalinka mana Imam." Bai jira ya sake furta wata kalma ba ya katse wayar. Can Imam ya jiyo ana cewa, "Kai da waye haka? Tun da na shigo muryarka nake ji. Wallahi har na tsorata, na ɗauka ko wani abu ne ya faru a gidan, da gudu na ƙariso. Wani yaro ne wallahi yake son ɓata min rai." Yusuf ya zauna. "Ka dai san ba lafiya gare ka ba. Kada ka yi wani ihun da zaka sa mu koma asibiti yanzun nan Imam." Dariya Imam ya saki yana shafa kai. "Na ma manta da wata maganar rashin lafiya wallahi. Yanzun test ɗin da ke gabanmu kawai shi nake tunawa." Ƙarar ƙwanƙwasa ƙofa suka ji, Yusuf ne ya tashi ya buɗe, Salma ya gani tana tsaye da wata doguwar riga haɗaɗɗa, kanta ta yane shi da baƙin ɗankwali, hannunta riƙe da kwando. Yusuf ya amshi kwandon. "A a a a, da kanki Hajjaju, ai da kin yi hon sai na fito na karɓa." Ta ce, "Ba wani abu ai Yusuf, ka san an ce zuwa da kai ya fi saƙo, kuma mai son ɗan tsuntsu ai shi ke bin sa da jifa." Imam da ke jin su ya tafa hannu. "Lallai ne an gaishe ki sarkin Hausa." Yusuf ya dabarar ficewa ya bar su. Tun shigowarta idanuwan tana kan Imam. Yusuf na ficewa ta kai hannu tana gyara masa kwalar jan rigansa wanda kinsa ya daɗa fito da sirrin kyawun Imam. Doguwar hannu gare ta da baƙin wando ga safa a ƙafarsa. Yanda ta matso shi har suna iya jin ɗumin numfashin juna. Ƙirjinsa ya soma wani irin bugawa, da sauri ya ja baya sannan ya zauna a can ƙasa. Salma ta zauna kusa da ƙafafuwansa, sai dai hannunta na kusa da shi. "Ban san yadda ya kamata na kwatanta maka yadda nake jin ka a raina ba Imam." Imam Ni dai na san ba na gajiya da kallon ka, kuma ina son mu kasance a tare a koda yaushe, sai dai abin da ya fi damuna yadda na ga kamar kyamata ma kake yi, sam ba ka son wani abu ya kusanta mu. Ya ɗan yi murmushi, ba za ki taɓa fahimta ta ba ne Salma, na san duk yadda zan yi miki bayani ba za ki gane ba, amma ni ina ganin soyayyar da ba za ta kai mu ga aure ba ba ta da wani amfani. Ta zaro idanuwanta tana dariya. Wa ya gaya maka ba aure za mu yi ba Imam? Ai ba ma aure ba, ina fatan mu haɗa zuri'a. Ta rungume shi da salon yaudaranta. Ya kasa hana Salma abubuwan da take yi masa, amma bai iya maida mata da martani ba. Har ta fuskanci hakan a ranta, ranta ya ɓaci sosai. Bata taɓa yin saurayin da ta zauna kusa da shi ba, sai dai shi ya zauna kusa da ita. Me Imam yake nufi da nuna mata halin ko in kula ne? Ta janye jikinta daga nashi, ta ɗauki jakarta da makullin motarta. Bata jira ya ce mata komai ba, ta fita da sauri. Yadda ta yi yasa ya gane ta yi fushi ne, ya ware hannayensa yana cewa, dama can ni ban gayyace ki ba. Ya faɗa yana taɓe baki. Yana jin wani abu game da Salma, amma fa ba so ba, da ya yi mata maganar aure, korarta kawai yake son yi, don ya san ba amincewa za ta yi ba. Shiɗaniya, ya faɗa a sarari. Kiran Habib da ya yi ne ya sa ya manta da komai. Tun daga lokacin Imam bai sake ba wa Salma fuskar da za ta zo gidansa ba. Ta yi fushi sosai, ganin kamar ma Imam bai san tana yi ba, ya sa ta sauko da kanta. A yadda ta ɗauka ita ce ke yin fushin da shi. Kusan tare suka yi fakin ɗin motarsu. Ganinta ya sa ya yi zamansa cikin mota kamar mai jiran wani abu. Burinsa kawai ta yi masa nisa sannan ya fito. Sam baya buƙatar yin wata doguwar hira da ita a cikin makaranta, bare su jera. Yana ganin yin hakan tamkar ba wa sauran 'yan mata damar da za su takura masa ne. Yana hango ta ta nufo inda yake, ya dafe goshi ya ce, wayyo Allah Salma, don Allah ki fita daga rayuwata. Bata iya jiyo abin da yake faɗa ba, ta dai ƙwanƙwasa masa gilashin mota. Dole haka dai ya buɗe ya fito, suna haɗa ido ta ce, don Allah Imam, ka yi haƙuri, ka yafe min, na san na yi maka laifi. Ya wuce, amma kada ki sake kwatanta hakan, domin ni ba irin mazan da kike tunani ba ne. Zuciyata na ɗauke da dattako, gangar jikina ce kaɗai take ɗauke da ƙuruciya. Dariya Salma ta yi, na gane hakan tunda sunan tsofaffi ka ci. Kai kawai ya kaɗa yana murmushi, yana tausayin halin rayuwar da Salma ta saka kanta da sunan wayewa a matsayinta na 'ya mace. Kallonsa kawai Salma take yi tana nazarinsa sosai, tunda ta ji kalamansa ta gano irin ustazan nan ne. Ya zamo mata dole ta canza salo in har tana so ta shiga ransa sosai har ya bata gurbin zuciyarsa. Domin ta ga son da take yi wa Imam na daban ne, wani sabuwar soyayya take ji a yanzu. Bata taɓa yin saurayin da za su yi faɗa ta ba shi haƙuri ba, sai dai shi ya bata. Bata taɓa jin ta kasa sukuni idan ba tare da wani saurayi ba kamar Imam. Tana masa wani irin mungun so ne wanda take jin za ta iya yin komai don su kasance tare da shi, ko da baya son ta har ƙarshen rayuwarta. Faɗan da suka yi ya danni zuciyarta matuƙa, wanda har ta kasa sukuni. A koyaushe tunaninta baya wuce na yadda za a yi ya wuce ya kuma ji ta a ransa sosai, ko da kuwa rabin son da take yi masa ne. Shi yasa a yau da suka shirya take jin wani irin farin ciki irin wanda baya ma ɓoyuwa a fuskanta. To masu sauraron mu, ku biyo mu a shiri na gaba domin jin yadda soyayyar Salma da Imam zai kasance. A madadin mawallafiyar wannan littafi Khadija Adamu Shitu, sai wacce ta aiko mana da littafin Maimuna Mansur, wato Maman Salma da ke Askwalaya unguwar Sunusi Kaduna. Abba Ibrahim shine mai kula da shirin. Salamatu Bello Abdullahi ke yi muku fatan alkhairi.
Danna subscribe Balangi TV.
Kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin bidiyoyinmu da zarar.